Akwai gari na ainihin Kwamsewa wanda ba a yi sati ba wuce sati ɗaya ba sun kakaba mai naira miliyan 2. Shekaran jiya sun biya kuɗin nan. Wallahi ina cikin tashin hankali kuma mutane na suna cikin tashin hankali. Babu wani shugaba wanda zai so mutane ne suna cikin tashin hankali, domin in suna cikin tashin hankali shi kai ne ba cikin tashin hankali, cikin kwanciyar hankali shi ne yake cikin kwanciyar hankali. Eh, bayan sun shiga to sai suka buɗe wuta, ainihin buɗe wutar da ya ji to shi kuma sai ya fito, yana fitowa da gudu, to sai suka yi kicibis da shi suka halbe shi.
Daga gida ya fito ko daga masallaci?
Daga gida ya fito, daga gida ya fito, to kuma rai ya yi halinsa. Da kaji su zaka gane su ne waɗannan bandit.
Lokacin da ka ji harbin kai kuma sai kai yaya?
A to Malam Abdullahi, duk wanda ya ji irin wannan tashin hankali makamantan mu irin waɗanda kusan mu ne aka fara target. So dole za ka yi yadda za ka yi, Allah ya tsirar da rayuwarka in kana da kwana gaba ka samu wuri ka laɓi.
To amma honorable, ana zargin cewa musamman ku ire-iren ku masu riƙe da mukamai irin na siyasa, ana zargin cewa kuna barin waɗannan garuruwa naku kuna tserewa ku ta yi manyan birane ku ci gaba da rayuwar ku can, sai dai ku buga waya.
A Malam Abdullahi, duk wanda zai gaya maka haka kusan in ce ɗan adawa ne. Sunana Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun, kansila mai wakiltar Faro Magami Zamfara.
Ko labarin da muka samu cewa kamar 'yan bindiga sun shiga wannan mazaɓa taka ta Magami, ya lamarin yake?
Eh, hakika Malam Abdullahi, zan tabbatar maka da cewa gaskiya an kai kusan wata ɗaya wanda kullun mazaɓata tana fuskantar ƙalubale, wanda ni haƙƙi ya rataya a wuyana wanda in sanar da jami'ai akan duk abubuwan da nake ganin suna faruwa ko kuma waɗanda nake ganin kawai za su faru. To kuma tsakani da Allah wannan nauyin da Allah ya dora man ina iya kai na wurin sauke wanda har jiya ina tabbatar maka da cewa a garin Magamin Diddi wanda su 'yan bindigan nan sun shiga cikin garin nan, to duk dai da haka Allah bai ba su nasara ba, har dai sun yi ajalin wani bawan Allah wanda aka fi sani da Bello Mai Nika a nan cikin garin Magamin Diddi.
Idan ka ce jiya kana nufin daren Litinin wayewar Talata ɗin nan kenan?
Yawwa, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 1 na dare suka shiga cikin garin nan wanda an fara mayin ainihin sallah tahajji wanda kuma wannan abubuwan ya faru.
A taƙaice me ya faru a jiya, daren jiya na ƙarfe 1 da suka shiga garin Magamin Diddin?
Eh, bayan sun shiga to sai suka buɗe wuta, ainihin buɗe wutar da ya ji to shi kuma sai ya fito, yana fitowa da gudu, to sai suka yi kicibis da shi suka halbe shi.
Daga gida ya fito ko daga masallaci?
Daga gida ya fito, daga gida ya fito, to kuma rai ya yi halinsa.
Lokacin tunda ka yi magana cewa an fara sallar tahajjud, lokacin da mutanen da suka fara sallar tahajjud suka ji wannan harbe-harben ya suka yi?
To dole ai kaga abubuwa ne wanda na tashin hankali, a abubuwa wanda ya shahi ibada ba za ka yi shi ba sai kana da kwanci. Dole kowa zai je ya samu wurin da ya natsu domin ya ga yanda abun ya kaya da sauransu.
Ya za ka kimanta girman Magamin Diddi a cikin mazaɓar da kai kake wakilta matsayinka na kansila?
A hakika Malam Abdullahi, akwai da yawa waɗanda garuruwa ne waɗanda akwai rumfuna guda 10 waɗanda matsayin mazaɓa suke. Wanda ni kaina Magamin Diddi, iya Magamin Diddi rumfa ce wadda ta kai 10, akwai kuma Faru wadda ta kai rumfa 20 waɗanda suka kama rumfa 30 waɗanda yake wakilta. Kaga duk inda za a ce akwai rumfa 10 ga gari to ba ƙaramin gari ba ne, wanda gaskiya mutanenmu muna cikin tashin hankali. Allah kaɗai ya san yadda za a yi wurin shagulgulan sallah, wanda ko shekaran jiya na tabbatar maka akwai ƙauyuka guda 2 waɗanda su kansu 'yan ta'addan sun je sun ba mutane kashi kuma sun aza masu kuɗi. Yanzu abin da nake gaya maka, shekaran jiya an biya kuɗin. Kuma idan ne koma maka Faru, ita kanta Faru kullun kullun ina tabbatar maka babu wata rana wadda tsakanin Faru zuwa Jambako zuwa Goron Namaye wadda babu ba a tara hanya. Wallahi ina cikin tashin hankali kuma mutane na suna cikin tashin hankali. Babu wani shugaba wanda zai so mutane ne suna cikin tashin hankali, domin in suna cikin tashin hankali shi kai ne ba a cikin tashin hankali, cikin kwanciyar hankali shi ne yake cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara mai albarka wadda mun kasan tana iya kayanta, don Allah, don Allah, don Allah a taimaka ma al'umman Magamin Diddi, don Allah a taimaka musu da samar da jami'an tsaro, domin idan babu jami'an tsaro wallahi tallahi ina tabbatar ma Malam Abdullahi ban san wanda za a yi sallah.
Idi cikin kwanciyar hankali ba.
To amma yanzu kai lokacin da kake magana cewa sun shigo a daren Litinin wayewar Talata, kai kana ina lokacin?
A ni kaina ma ina akwai masallacin da mun je ta haji wanda har wannan abun ya faru, to da muka ji hakan.
A faru ko nan cikin Magamin Diddin?
A'a, a cikin garin Magamin Diddi. Wallahi a cikin garin Magamin Diddi ɗin nan muna fama da ibtila'i
wanda ta ina ka samu labarin shigowar su ainihin barayin dajin da daddare?
Eh to Malam Abdullahi, da zaran mutanen nan sun zo ga gari ba abin da za su fara yi sai harbe harbe. To da ka ji harbe harbe, kai ka san cewa wannan harbi ba wai na jami'an tsaro ba ne ko kuma ainihin su NCPG, da ka ji su za gane su ne waɗannan bandit.
Lokacin da ka ji harbin kai kuma sai kai yaya?
A to Malam Abdullahi, duk wanda ya ji irin wannan tashin hankali kamar makamantan mu irin waɗanda kusan mu ne aka fara target, so dole za ka yi yadda za ka yi, Allah ya tsirar da rayuwarka, in kana da kwana gaba ka samu wuri ka laɓi.
Ya matsayinka na ainihin shugaba a wannan mazaɓa taku ta Magamin Diddi a cikin karamar hukumar Maradun a jihar Zamfara, shin kana ma isar da saƙon al'umma ko kuma saƙon halin da al'umma ka suke ciki ga hukumomin da abin ya shafa?
Alhamdulillah Malam Abdullahi, na farko dai a wanda ya kamata in fara sanan ma da halin da al'umma suke ciki shine mai girma ciyama, wanda Allah ya sani babu wata rana wadda zan jin wani kyasham wanda ban sanar ba na cewa gashi ina da report na cewa ana iya kai hari kaza, ana iya kai hari. Allah ya sani ina iya ka ƙoƙari na wurin sauke wannan nauyin, wanda ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta biyu, wanda shi kai ne ina iya kai na domin ganin cewa na sauke nauyin da ya rataya wuya na, in sanar mai na cewa to ga halin da muke ciki mazaɓata, don Allah a yi wani abu domin al'umman nan su zauna lafiya. Allah ya sani ina sauke wannan nauyin da Allah ya rataya mana.
To amma honorable, ana zargin cewa musamman ku ire-iren ku masu riƙe da mukamai irin na siyasa, ana zargin cewa kuna barin waɗannan garuruwa naku kuna tserewa ku ta yi manyan birane ku ci gaba da rayuwar ku can, sai dai ku buga waya.
A Malam Abdullahi, duk wanda zai gaya maka haka kusan in ce dan adawa ne, domin mu ba mu da inda ya yi mana garuruwan mu. Duk wannan shugabancin da muka samu alfarma wannan garuruwa ne. To idan muka tashi muka bar garuruwan nan, ai akwai masifa waɗanda ba mu san iyakarsu ba. Duk abin da yake faruwa gaban idon su, gaban idon mu yake faruwa. Ba mu da garin da ya Magamin Diddi. Mu abin da muke nema ga hukumomi, a taimaka mana a samu mana jami'an tsaro, waɗanda in an ka samar da jami'an tsaro garin Magamin Diddi, ina tabbatar maka akwai manyan garuruwa waɗanda za su amfana da samar da waɗannan jami'an tsaron a garin Magamin Diddi.
Can baya kayi magana cewa kamar a yankin Faru ko wasu garuruwa da ke kusa da wannan yanki naku na Magamin Diddi an kakaba musu haraji. Kamar harajin mene ne aka kakaba musu?
Eh to bai wuce haraji wanda ya shafi kuɗi ba. Akwai gari na ainihin Kwamtsewa wanda ba a yi sati ba wuce sati ɗaya ba sun kakaba mai naira miliyan 2. Shekaran jiya sun biya kuɗin nan. Akwai irin Sabon Sara, sun je sun ɗebi buhunan gero da name kuma sun ƙoƙƙone sauran wasu gidaje, wanda wallahi tallahi yanzu haka mutane na yanzu haka suna cikin Maradun suna gudun hijira. Yanzu magana da nake maka ina kan hanya domin in je in dube su irin sansanunukan da sun ka kama domin in ƙara duban lahiyar su, waɗanda ba su da lafiya domin mu ɗauke su mu kai su asibiti a kula da lahiyar su. Ka ji halin da muke ciki kenan a karamar hukumar mulkin Maradun wallahi.
Ƙarshe wani sako gare ka ga hukumomi?
A babban sako na sanin kowa ne a karamar hukumar mulkin Maradun tana fama da ibtila'i, wanda duk maganganun da ake cewa ana yaƙa 'yan ta'addan nan, har yanzu inda ya kamata a je a yaƙi 'yan ta'addan nan a karamar hukumar mulkin Maradun ba a yaƙe su ba, wanda yana tabbatar maka Gidan Dawa, a Aljimma Hilla ne da sauran garuruwa waɗanda gaba ɗayansu babu inda 'yan ta'addan suke sai nan, irin Jaya, Kandara, Fadama, duk ba su yi nisa ba, suna nan cikin wanda yana roƙon hukumomi don Allah, don Allah, don Allah a taimaka ma al'umman nan a je a yaƙi mutanen nan domin al'umma su koma wajen su, don Allah. Wannan shine sako na ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara da ainihin ita gwamnatin tarayya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.